Hadisi ya zo, Imamu Tirmizi ya rawaito daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza kubira almayyit, idan aka sanya mamaci a cikin kabari, atahu malakani aswadani azraqani, wasu mala'iku guda biyu za su zo su samu bawa. Mala'iku ne, wato sifarsu shine baƙaƙe ne, sannan manya-manya ne. Ya ce yuqalu li ahadi mal munkar wal akhari nakir, ɗayan ana ce da shi al munkar, ɗayan kuma an nakir. Fa yaqulani, idan sun tashi bawa a cikin kabarinsa, za su ce da shi: ma taqulu aw ma kunta taqulu fi hadha rajul, me ka kasance a rayuwar duniya kana faɗa game da wannan mutumin da aka aiko maka? Fa yaqulu, mai imani sai ya ce: huwa Abdullahi wa rasuluhu, shi bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, na shaida babu abin bautawa da dacewa sai Allah, kuma Annabi Muhammadu bawansa ne ko manzansa ne. Fa yaqulani, sai wannan mala'iku su ce da wannan bawa: qad kunna na'lamu annaka taqulu hadha, eh, lalle mun san dama a duniya kana faɗar wannan, kayi imani da abin da ka faɗa yanzu, shi yasa Allah ya baka dama ka faɗa. Sai ya ce thumma yufsahu lahu fi qabri, sannan sai Allah ya yalwata masa a cikin kabarinsa 70 zira'an fi 70, zira'i 70 cikin 70. Thumma yunawwara lahu fi qabri, sannan a haska masa kabarinsa. Thumma yuqalu lahu, sannan a ce da mai imani: nam, ka kwanta ka yi bacci. Fa yaqulu, sai ya ce: arji'u ila ahli fa ukhbiruhum, a bani dama in je cikin iyalaina in ba su labarin abin da ya faru. Fa yaqulani, sai wannan mala'iku su ce: nam ka naumatil arus, ka kwanta ka yi bacci irin yadda in mutum ya yi amarya yake kwanciya yi bacci, alladhi la yuqidhuhu illa ahabbu ahli ilai, wanda babu wanda zai tashe shi sai wanda ya fi ƙaunarsa cikin iyalansa. To wannan mumuni kenan, yayin da aka sanya shi a cikin kabari za a jarrabe shi, a yi masa tambayoyi, kuma ga irin amsar da zai bayar.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.